الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم يا جماعة المسلمين. Ina ganin tambayoyin suna da yawa, mu yi tambayoyin ko kuma mu yi ɗan tamfidi kan abin da ya shafi
Dan tafi da minti 5 kaɗan, minti 5 kaɗan, nan ce wani abu minti 5 a matsayin shi ne tunda ana recording. Allah a saurara.
Kamar wadda aka saba dai, duk inda muke zo muna yin bayani kan abin da ya shahi mafalki, to mashru'iyya muke so mutane su sani. Abin da mutum yake yi, ina ya samu asali, kuma mi shari'a musulunci ta ce game da shi. Mun san cewa shi fassarar mafalki ilimi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muhimmanta shi sosai a rayuwar shi, kuma ya horar da ɗalibai kan wannan ilimin tun daga Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Ali da sauransu. Su ma suka yaye ɗalibai, kamar irin Sayyidina Abubakar ya yaye ɗalibai da dama. Akwai Asma'u bintu Abubakarin, ita kuma ta yaye ɗalibi Sa'idun Musayyib. Sa'annan kuma Aisha, Allah shi yarda da ita, tana cikin malamai waɗanda suke fassara mafalki, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ijaza, wato ya ba ta dama, tana da daman ta fassara mafalki don ya ba ta horon da ya kamata cikin mata. Hakanan kuma Asma bintu Abubakar tana cikin malamai mata waɗanda suke fassara mafalki. To shi fassara mafalki yana da asali ga shari'ar musulunci, kamar wadda nassi na Alkur'ani da kuma hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar. Allah madaukin sarki a cikin suratu Yunus yana cewa lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah, wato su mu'minai bushara ta tabbata gare su tun nan duniya, sa'annan kuma a ranar lahira ma suna samun bushara, ita ce aljanna. To sai a malaman fasara mafalki suka ce wannan aya tana cikin ayoyin da suke nuna halaccin fassarar mafalki. Manyan malamai na tafsiri kamar su Ibn Kasirin ad-Damashqi, kamar su al-Imam al-Qurtubi, kamar irin nan shi Abdullahi Gwandu cikin Diya'ut Ta'wil fi Ma'ani Tanzil yana cewa lahumul bushra fil hayatid dunya, wato al bushra fil hayatid dunya da Allah ya faɗi shine a ru'yas salihah, wato mafalki da mutum zai yi mai kyau. Ya zo a hadisi ingantacce na Nabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya huɗu ba ta ban kwana ga sahabban shi, wato yinin da zai rasuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu halartar sallar subahin ba, amma dai ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nas, ko umarci Sayyidina Abubakar ya taya ba mutane sallah. To kuma bayan Sayyidina Abubakar ya jagoranci sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masallacin da kanshi, kuma da ya zo ya ga irin sahun da yake so, ya ga tsarin sallar da ake yi irin wanda ya kaso. To shine bayan an sallame sallar ya zauna ya yi ma mutane huɗuba. A cikin huɗubar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yana cewa ayyuhan nas, innahu lam yabqa min mubashshiratin nubuwa illa ru'ya salihah yaraha al-muslimu aw tura lahu. Yace ya ku mutane ku sani, innahu lam yabqa min mubashshiratin nubuwa, idan na yi wafati kada ku yi tsammanin za a koma aiko wani wahayi, kada ku yi tsammanin wata annabta ta ƙare. Illa ru'ya saliha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma abubuwan da ake faɗa muku waɗanda ba su faru ba suna tafe za su faru. To mafarki ɗaya mun ka yadda cewa bayan wafati Annabi sallallahu alaihi wasallam a faɗi wani abu wanda zai faruwa gobe ko jibi ko wata guda ko shekara 10. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa ru'ya saliha, sai fa mafarki mai kyau. Shi kan ko bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam za a iya a yi shi kuma a fassara bayan wasu shekaru ya faru, ko bayan watanni ya faru, ko bayan awoyi ya faru. Ya ce ya rahal muslim aw lahu, wato shi wannan mafalkin wanda mutum zai yi mai kyau, aw lahu ko kuma a yi mishi. Ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wani yana iya yi ma wani mafalki, mata tana iya yi ma miji, miji shi na iya yi ma mata, ɗa yana iya yi ma uba, uba yana iya yi ma ɗa, haka nan ɗa yana yi ma uwa, uwa tana iya yi ma ɗa, ɗan uwa yana iya yi ma mafalki, masoyi yana iya yi ma mafalki, yaron ka yana iya yi ma mafalki, kai hawar da kun ka haɗa suna guda da shi, sunanka kaza shi suna ne daidai da naka, to zai iya yin mafalki, amma ko mafalkin ba nashi ba ne, naka ne. A shi ne wani malami yake cewa, yake tsara waɗanga ƙa'idodin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa yara hal muslimu aw tura lahu, ya ce wal abdu ru'yahu takhussu al maula wa ma tarahu al mar'atu nal al ba'la. Yace wal abdu ru'yahu takhussu al maula, bawa in yayi mafalki an kaga mafalkin bai cancanta ga bawan ba, to.
Takhussul maula, ya keɓanta ga ubangida ne, sai a ce to ubangida ne adda mafalkin, ba nashi ba ne. Wa ma tarahul mar'atu nalal ba'la, ita ko mace tana iya yin mafalki ta yi ma mijinta, sai a auna a ga mafalkin nan da ta yi ai bai da alaka da ita, don abubuwan da aka buƙata na sharaɗin mafalkin bata cika su ba, amma dai ita ta yi, sai a ce to nalal ba'ala, shi wannan mafalkin yana ga mijinta. Shi mallam ya ce wan qul ila alwalid ru'ya difli in kana haula'i ghayra ahli. Ya ce wan qul ila alwalid ru'ya difli, dan ƙaramin yaro zai iya yin mafalki. Idan ya yi mafalki sai a diba in yana da fassara, to yana nuna uwa ce ko uba ne wannan abin zai faru gare su. Ya ce amma duka waɗanga abubuwan da aka faɗi, bawa ya yi ubangidan shi, mata ta yi ma mijinta, a ɗan uwa ko wani makamancinsu su yi, in kana ha'ula ghaira ahli, in duk an diba an gama falkayyan nan waɗanda na yi su ba nasu ba ne. Don haka sai malaman fassara mafalki suka ce wannan yana nuna cewa shi ilimi na fassara mafalki gaskiya ne, kamar wada ɗaya daga cikin malamai, wato Muhammad bin Abdul Wahhab, yake cewa ilmat ta'abiru ilmun sahihun yamunnu Allahu bihi ala man yasha'u min ibadihi. Wato shi ilimi na fassara mafalki ilimi ne ingantacce, yamunnu Allahu bihi ala man yasha'u min ibadihi, kuma Allah yana yin baiwar shi ga wanda ya so daga cikin bayan shi. Ba yana nuna cewa zurhin ilimi ko kuma sai wanda adda sifa ta kaza ba. Annabi Yaqubu shi ya yi Annabi Yusuf, amma gehen mafalki Annabi Yusuf yana gaban shi. Shi kuma Annabi Ibrahim duk shi aka kansu, shi ma Annabi Yaqubu yana gaba ne ga mafalki, kuma Annabi Yusuf yana gaban shi. To kuma al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i ɗalibin shi ne, amma kuma al-Imamu Shafi'i ya yi shi sanin mafalki, don shi al-Imamu Malik bai san mafalki ba. Kuma idan ya yi mafalki, al-Imamu Shafi'i yaka tambaya mafalkin. Shi kuma al-Imamu Ahmad, shi ma kan shi babban malami ne, amma kuma ɗalibi ne na al-Imamu Shafi'i, amma kuma yana fassara mafalki, al-Imamu Shafi'i yana yi. A gehen tabi'ai, Al-Hasan al-Basri yana fassara mafalki, Sa'idun al-Musayyib yana yi, Ibn Sirin yana yi. Amma duka waɗanga, Sa'idun al-Musayyib da Ibn Sirin da Al-Hasan al-Basri, duka suna gaban Ibn Sirin, amma kuma Ibn Sirin ya yi su ƙwarewa gehen abin da ya shahi fassara mafalki. Don haka sai malamai suka ce baiwa ce Allah yake yi ga wanda ya so. Sannan suka ce muhimmancin mafalki a cikin Suratu Yusuf, rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Annabi Yusuf ya gode ma Allah kan wasu ni'imomi guda biyu da Allah ya mishi. Ni'ima ta farko ita ce an ba shi shugabancin Masar, ko da an ka kawo shi ƙasar Masar yana bawa, matsayin bawa an ka saishe shi, har an ka kai shi gidan Azizu Masar, har ya zama to ita Zulaiha ta neme shi, har an ka kai shi gidan yari, kuma daga baya ya fito ya zama sarki. Ya kasance duka wato su waɗannan wannan matsalar da ya shiga, ya zama shi sarki na ƙasar Masar gaba ɗai, ya mulki ƙasar Masar. Sai ce kuma wa allamtani min ta'wil al-ahadith, kuma Allah na gode ma da baiwar da kai min na sanashe ne ilimi na fassarar mafalki. To don haka sai suka ce malaman fassarar mafalki yana da muhimmanci ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi ingantacce yana cewa idza ra'a ahadukum ru'yal hasana falyufassirha wa liyukhbir biha. Wato idan ɗayan ku ya mafalki mafalki mai kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyufassirha, to ya tahi ya nemi malamin da ya san fassarar mafalki ya nemi fassarar shi. Wal yukhbir biha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ya ba masoyan shi labari. A wannan riwaya, a wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqassur ru'ya illa ala alimin aw nasihin. Yace kada ka yadda ka faɗa ma kowa mafalkin ka in kai, illa ala alimin, sai fa malamin da zai fassara ma, aw nasihin, ko masoyi. To wannan hadisi shi ya fassara wancan cewa fal yufassirha wal yukhbir biha, ay yukhbirin nasih biha, wato ka ba wanda an masoyinka labarin mafalkinka, domin abin da ake gudu hasada. Kana faɗa ma wani ba masoyinka ba ne, ya ji wani abin alheri ne sai ya ma hasada, kamar wada yan uwa na Yusuf suka yi mishi. Shi yasa mahaifin shi ya ce da ya faɗa mai, ya ce ka ji mafalkin da na yi, sai ya ce la taqassur ru'ya, ya ce kada ka fassara wanga mafalkin, kada ka ba da labarin wannan mafalkin, in ji Annabi Yaqubu alaihi salam, ga yan uwanka, domin su yan uwan nashi suna da wani ilimi na abin da ya shahi fassarar mafalkin. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wancan hadisi sai ya faɗi cewa a nemi fassarar mafalkin.
Haka nan kuma akwai hadisi ingantacce wanda Abdullahi da Abbas ya ruwaita, ya ce duk bayan sallar subahin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juyo ya ce masa habbai, hal ra'a ahadun minkum lailata ru'ya, shin cikin daren jiya akwai wanda ya mafalki ya faɗi a fassara mishi? Wanda ya nuna kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wani special attention ga issue na mafalki, tunda ya keɓe musu bayan sallar subahin, da an sallame sallar subahin zai tambaya. Sai malamai na fassara mafalki suka ce dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓe wannan lokaci shine kayan mafalkin baka daɗe da yin shi ba, wasu ashgal ba su shiga cikin kwakwalwarka ba, baka mance shi ba. To shi yasa ba'alin wasu malamai, ina ganin nan ne akwai wanda ya wata tambaya, nan ne ko wani wuri ne daban, wanda ya ce shi an ce mahulkin subahin da mafalkin da ba na subahin ba nan ko? E to ko da man wada abin nan yake, kowane lokaci ana iya mafalki ya faru, don kowane Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mafalki daidai wannan lokacin, sai dai wanda an kaga ya lazimta. Kuma su malaman fassara mafalki suka ce kamar ya ba da wannan lokacin ne a ci gaba da mai tambayan mafalki bayan subahin. Shine wani malami yake cewa manya qassuha wa man yu'awwalu fi awwalin nahari fa huwa afdalu, wanda yake so ya tambaya da wanda zai ba da fassara mafalkin duka an son aishi da subahin, amma kowane lokaci ana iya yi. Sai na Abakar da rana an tambaye shi mafalki ya fassara kamar wannan wanda ya yi mafalkin an ba shi awo na abin nan kunnuwan itace, ganyen ice ce ya lisa su ya ga guda 70 nan, guda 40. Sai ɗaya ce masai na Abakar, kaji mafalkin da na yi? Sai na Abakar ya dibe shi ya ce to za ka samu dinari 40. To shine sai wani ya koma iri ne, shi ma an ba shi kunnuwan itace guda 40, ya ce masai na Abakar, kaji mafalkin da ne? Sai na Abakar ya ce za a yi ma bulala 40.
La ilaha illallah.
Sai ya ce masai na Abakar ya ce ina ji ka fassara ma wane kace mai wai dinari 40 za a bashi, ya ce ni kuma wanda yayi haka ne. To sai na Abakar ya ce ma ai ba haka nan sha'ani yake ba, shi lokacin da ya mafalkin wato lokacin da itace suke toho ne, kai kuma lokacin da kai lokacin da suke kakkaɓewa ne. To lokacin da shi yasa malaman fasara mafalki suka ce ana amfani da mawasim, wato yanayi, lokacin damana da lokacin bazara da lokacin ɗari, duka kowane sai an yi amfani da shi wajen fassara mafalki.
To alhamdulillah, na ce malam ya dakata saboda lokaci. A haɗe su za a yi? Mai tambaya ta farko take cewa assalamu alaikum malam, ni budurwa ce ba ni da aure, ina neman miji wurin Allah, ware na duk sun yi aure, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya aurar da ke. Ina yawan mafarkin na yi arwalla sai na dubi gabas ina sallah, amma yanzu ina mafarkin na yi arwalla na gama sai zan yi sallah amma yamma nake dubi, ta bar dibin gabas. Na yi mafarkin ɗakin Ka'aba ana sa masa kyalle ana rufe shi.
To mafarkinta ya nuna dai aikin haji ne za ta tafi. Akwai wani malami da yake cewa wal gharbu man salla ilaiha hajja, ya ce duk wanda ya debi yamma ya yi mafalki yana sallah amma ya debi yamma, to aikin haji ne zai taya Allah ya so. Kuma mafalkin da ta yi na cewa ta gani ana samu ɗakin Ka'aba kyalle, duka yana ƙarfafa wancan mafalkin, bai dai da alaƙa da harka aurenta, yana ana dai nuna mata za ta ta aikin hajji ko umra, amma dai hajji ne shi ya fi ƙarfi, don shi an nassin da su malamai na fasara mafalki suka cewa wal gharbu man salla ilaiha hajja.
To alhamdulillah, magana aure kuma in an gama sai ki zo wuri na, akwai wanda ya ce a samu ya budurwa saliha zai aure insha Allah. To a haɗa mata, akwai wanda kusan mata mai addini. Wannan kuma ta ce assalamu alaikum malam, ni budurwa ce ba ni da aure, na yi mafarkin mijin ƙawata da ta rasu, an ɗaura min aure da shi, an kai ni gidansa, na kwana na tashi.
Ga wata ita rasu ita wannan ne.
Ta rasu.
Shi wanda ya rasu.
Shi wanda ya rasu.
Yana da yan uwa haka maza?
A'a, akwai maza gidansu waɗanda suke oba guda, to akwai yiwuwa wani daga cikin 'yan uwa ne ya aure ita wagga da ta yawan mafalkin.
Alhamdulillah. Wannan kuma ta ce, malam, ta yi mafalkin gidan sama bene mai hawa guda huɗu. Ta ce ina can sama bisa guda saman kujera, ina hangon mutane can ƙasa sosai, ina yi musu hannu daga sama, daga saman benen. Sannan kuma ina cewa, shin yanzu ta yaya zan sauko daga gidan saman nan? Ina karanta wata addu'a, ban tuna kowace addu'a ce. Kawai sai na ji an ce, kina son a sauko da ke? Sai na ce awo. Sai aka sauko da ni. Daga nan sai na farka.
To shi hawa abu mai tsawo da sabkashi duka yana da ma'ana wajen malaman fassarar mafalki. A suka ce kullu su'udun raf'atun, duk wani abin da kaka ganin ka taka ka hau samun ɗaukaka ne. To kuma idan mace ta yi mafalkin haka nan, in tana aikin gwamnati, to samun wani matsayi ne, za a ƙara mata mukami ko za a bata wata kujera. Idan ba ta aikin gwamnati, shi kuma yana nuna kamar auren wani babban mutum ne. Idan kuma ba haka nan ba, sai malaman fassara mafalki suka ce in mutum ya ga ya hau kuma ya sabko, to za a tambaye shi akwai wani abu da ka damun shi gare na ɓacin rai. Idan akwai shi, to yana nuna cewa wannan damuwa Allah ya yaye ta.
Alhamdulillah. Wannan kuma take cewa, assalamu alaikum malam, ina yawan mafalkin ƙananan macizai suna biya ta. Daga baya na dawo ina mafalkin babba guda ɗaya. Idan na fito yana tare min hanya, amma ba su taɓa cuta min ba.
Tana da aure?
Kina da aure? Ina yake? To, ta da aure.
Tana da? E, shi su mace zai malaman fasara mafalki sun ce ga mace da take da aure kuma an tabbatar da cewa wato ba ta da matsala ta iska, samun zuri'a ne. In ta gane su mace zan da yawa haka ƙanani, to ya nuna cewa za ta samu zuri'a mai yawa cikin rayuwarta. Shi kuma ganin babban maciji guda, a su malaman fasara mafalki sun ce yana nuna maƙiyi ne.
La ilaha illallah. To Allah ya kare ki daga wanga maki. Malam, na yi mafarkin naje Makka, gani har cikin ɗakin Ka'aba zan sallah, sai nake tambayar wani mutum ina ne gabas, yake ce mai ai cikin Ka'aba ko ina gabas ce. Sai na farka.
Hakan. To kamar wadda yake dai ita Makka sun ce sai an lura aikin hajji mutu ya tahi ko umra. Misali, in ka ga kanka Makka, to za ka ɗauka cikin ranka hajji ne, ko kuma ka ce a umra ce, don akwai mala'ikin da Allah ya wakilta wanda shi a in charge na abin da ya shahi mafalkai. Duk mafalkai da mutane ke yi, shi ke tsara wadda za a yi mafalkin. Ana so a baka saƙo, sai ya tsara wadda za a baka saƙon nan cikin mafalki. To in ya kai ka ga wuri, zai ce nan wuri kaza ne, ko da da kake baka taba zuwa wurin ba, zai sa magaran ka sai a ce ma nan wuri kaza, ko a faɗa ma sunan da kai baka ma taɓa jin shi ba. Amma dai in ka faɗa, masu fasara su sun sani. To sai suka ce idan mutum ya san aikin hajji ya zo, to sai sun ka ce a diba a gani cikin ayyamul hajji ne, wato cikin watan Shawwal ne ko Zulqa'da ko Zulhajji, cikin kwanakinsu ne, wato watanni 70, kwana 70 ɗin nan. Idan cikinsu ne, su sun ka ce yanke yana nuna aikin hajji ne mutum zai. Idan kuma ba cikinsu ne ba, sai suka ce to wani lokaci in mutum ɗan kasuwa ne, yana nuna samun alheri mai yawa gare shi ya mafalkin gashi cikin garin Makka. A shine wani malami yake cewa Makka ta khairu jammun liman nazal, wato ita Makka samun alheri ne mai yawa ga wanda ya gani kanshi Makka amma bai aikin hajji kuma bai yin umra.
Wannan ta ce, Allah, assalamu alaikum warahmatullahi. Malam, na yi mafarkin an biyo mu mu da yawa, sai muka kawo ga gota, kowa ya tsallake, ni ban iya tsallakewa ba. Sai kuma karam kalla gaba ɗaya kowa ya tsallake, ita bata iya tsallake ba. Sai kuma in yi mafarkin mahaukaci ya biyo mu, kowa ya shige gida, ni kuma sai in yi kwance garka.
To akwai ire-ire waɗanga mafalkayen waɗanda ko ni kai na cikin wanga da ta waɗi yana yi, na taɓa yana yaro na saba yin irin wannan. A sai da bani fahimci wa da abin yake. Su malaman fasara mafalki sun ce wani lokaci idan mutum ya ga wani abin tsoro ya biyo shi haka, amma dai bai wa da cikawa da shi ba, sun ce kamar Allah ya kudashe shi ne wata matsala wadda Kamar aka kulla mishi, amma Allah ya kuɓuta. Sai wannan rami da ta gani kowa ya ƙetare ta bata ƙetare ba, kamar yana nuna cewa akwai wani abu da aka kulla mata na sharri, amma dai ba zai faru gare ta ba. Don su malaman fassara mafalki sun ce rami makirci ne, kuma sun dogara ga nassi na Alkur'ani da ya faɗi cewa Annabi Yusuf alaihi salam yan uwan shi sun kaɗa shi cikin rijiya, kuma sai da suka yi shawara, zauna suka yi shawara sannan suka aikata. To shine sai su malaman fassara mafalki suka ce wani abu ne an ka shawarta a ƙulla ma mutum shari, amma kuma Allah zai kubuta shi.
Wannan take cewa, assalamu alaikum warahmatullah malam, na yi mafarkin na yi gobara, komi na bai ƙone ba, sai li kaɗai ya ƙone. Ta yi gobara malam, haka bala'i na gina, ina lillahi wa inna ilaihi.
A ita gobara huska biyu gare ta. Malaman fassara mafalki sun ce in kaga halshen wuta kawai ba hayaki, to yana nuna samun alheri na mai yawa ga wannan wanda ya yi mafalkin wannan gobarar. Idan kuma ya ga wutar da hayaki, to nan ne ya nuna wata matsala ce, kamar wata matsala ce za ta faruwa. Don haka ita da ta yi mafalkin, in wuta ta ga tana ci balbalbal haka nan, to ya nuna cewa samun alheri na mai yawa gare ta. Amma in ta ga wuta da hayaki, to shine ya nuna matsala ce.
To me ki gani, ina yake? Yi bayani, ke ga hayaki ko ta kama bal bal bal? To Allah ya sa wani alheri mallan in ta kama bal bal ko, to Allah ya sa ta kama bal bal bal, ki samu kuɗi da yawa ki kawo mana. Allah ya sa mu cika da imani. Wani kice, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara sani, amin. Malam, na yi mafarkin na taɓa ɗakin Ka'aba da Hajarul Aswad, babu taron mutane da yawa.
To wanga huska biyu ce, ban iya gane wacce ce ciki, amma dai zan haɗe su duka biyu ɗin. In mutum mafalkin ya taɓa ɗakin Ka'aba, to su malaman fasara mafalki sun ce yana yiwuwa ya ta yi aikin hajji, kuma abin da ya ga ya taɓa kuma zai taɓa ɗin ga wani mutum. Wani lokaci suka ce in ko yana da addu'a wadda yake yi, to yana nuna cewa ijaba ce, domin Ka'aba tana ɗaya daga cikin wurare, wato a makinul ijaba, kamar irin Ka'aba, kamar irin Arafa, kamar irin Baitul Maqdis, kamar irin Masjidin Nabawi, Masjidin Nabawi, na'am. To duka suna nuna wurare ne na karɓar addu'a. To sai in mutum ya ga kai ne ɗaya daga cikin waɗanga wuraren, inda yana addu'a, to an nuna mai addu'a ta karɓu. Don shi taɓin Ka'aba, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka ci Makka ya yi umarni a kawo mai makullin ɗakin Ka'aba ya shiga ciki ya yi sallah ta gode ma Allah ya samu nasara ga Ƙurayshawan Makka waɗanda na hana shi ma ya yi aikin umra wani lokaci. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga, su sahabban da suke tare da shi sun ce duk bangayen nan na ɗakin Allah sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shahe su, ya sa kumatu ne, ya sa jiki ne, kamar yana shauƙi yana tabarruki na wurin. To shine sai su malaman fasara mafalki sun ka ce idan mutum ya mafalkin ya taɓi ɗakin Ka'aba, to ɗayan biyu ne, in ma dai ya zo ɗin kuma ya samu dama ya taɓa, ko kuma wata buƙata ce yake roƙon Allah kuma Allah ya biya mishi ita.
To mallam, wagga ta kira ruwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan tace, assalamu alaikum mallam, na mafarkin Fir'auna. Inna lillahi wa inna, kaga hanni da na karanta mallam, Allah shi a gaje ni. A to Fir'auna ajiya akwai matsala mallam, ko ba matsala? Ta yi mafarkin Fir'auna da shi da wata yarinya mai kula da shi, sai tana riƙe da wata sanda, sandar tana da gulab samanta, sai na ce mata mu gani, sai ina riƙa gulab, ina riƙa sanda ɗin, sai gulab ɗin ya fashe. Sai ta ce mini kin fashe gulab ɗin sandar Fir'auna. Ka gane ko? Tana riƙe sandar, sai gulab ɗin da an leƙar sandar ne ya fashe. Sai wannan yara ce mata ke mutu ke kashe gulab ɗin Fir'auna. Sai na ce an fashe, sai mi duk abin da za a yi a yi. Ta ce mallam ban da aure. Ita ke bayanin ba ta da aure ƙarshe.
To shi malaman fasara mafalki sun ce shi Fir'aunu kamar mafalkin shi yana nuna wani mai mulki ne wanda yake cuta ma mutanen shi. To amma sai suka ce kuma za a lura da wannan wanda ya mafalkin nan mi'a alaƙa ta da masu mulki. Idan misali kilan babban mutum ne, ya nuna cewa zai yi mu'amala da wani mai mulki amma wanda bai kyautata ma mutanen shi. Idan kuma mutum ba mai mulki ba ne, kamar ita wagga mace ce ma ba a sani ba dai matsayinta, to shi kuma kamar yana nuna cewa Samun rinjaye ne ga wani azzalumin mutum, domin Annabi Musa, Ubangiji cikin mu'jizojin da ya bashi ya ce ka tahi da sanda. Lokacin da Ubangiji ya kira shi ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa akhushu biha ala ganami wa liya fiha ma'ariba ukhra. Annabi Musa ce ma Ubangiji, sandar ga ita ta nika dogara gare ta in dabbobi na irin zakoki ko kuraye sun to su ci, in ni kore su da sandar ba su dawowa. Sannan kuma ina jinginawa gare ta in ni tafiya na gaji, kuma ina kafa ta taimin inuwa, kamar da malamai tafsiri suka ce sai ya zauna in ana cikin tsananin zahin rana. To cikin mu'jizojin akwai abu biyu da Allah ya bashi, da sandan da wannan hannun nashi da yake haskawa kamar torchlight. To ganin wannan shi kuma ya nuna samun rinjaye ne ga wani azzalumi. Kila akwai wani wanda yake azzalumi ne, ko ita ko yan uwanta yana zalunta su, za su yi nasara a kan shi, domin cikin ayoyin da Ubangiji ya rinjayar da Annabi Musa ga Fir'aunu, sandar tana ciki. Shi yasa malaman fassara mafalki suka ce yanzu in mutum mafalki an ce wagga sanda Annabi Musa ce, to in dai mai mulki ne, to duk wani wanda ka jayayya da shi sai ya ga bayan shi. Duk wanda ka kulla ma mutum shari, in dai kana da mulki kai mafalkin sanda Annabi Musa, za ka yi nasara a kan shi. Don haka ita in dai akwai wani kila wanda an ka zalunta ko dan uwanta ko wani, kamar da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani yana iya ma wani mafalki, to in Allah ya za a yi nasara, za ta yi nasara akan, ko kuma shi wannan dan uwanta zai yi nasara akan waɗannan.
Wannan ce, assalamu alaikum malam, Allah ya kara maka lafiya da nisan kwana. Malam, kakata ta yi mafarkin wani mutum yana tsaya mai daga bayan yamma, sannan wata na bayan shi ƙasa ƙasa ƙwarai, sai aka rubuta kalmar shahada. Me take wani nan ƙasa ƙasa ne? Wani na
A cikin farin wata. Kalmar shahada aka rubuta ta a cikin farin wata. Mutumin yana da haske.
Allah a ta ce malam, kakata ta mafarkin wani mutum yana tsaye ya mai daga bayan yamma, sannan wata na baya ne, ko wata take nuhi, wata na baya ne, ko haka nan ne?
Wata wanga na sama.
Wata na sama ko wata mace, wata na wanga shahar.
In ba gani ba
A'a, in ba a gane ba bar ta mutunta. A to yi bayani, wata na sama koko? Ok, ta masha Allah. Ƙasa ƙasa ƙwarai, sai aka rubuta kalmar shahada cikin farin wata, sannan mutumin ya fi watan haske, ƙorama na gefen damansa.
To an ka ce mata wane na, ba a ce mata ga ko wane na ba.
Yi bayani, yi bayani.
Eh?
Dole wanki muna bayani.
Ba haɗi ba ko?
To kakaki muna bayani wa an ka ce.
An haɗi ko wane na ɗin ko kokani ne ɗaya ki haka nan. To in ba a faɗi ko wane ba ne, shi kenan su malaman fasara mafalki suka ce sai a yi intikali ga shahidi wanda ya ƙarhi. A wani malami yana cewa wal khairu wa sharru idza tadafa fa khuz bi aqwa shahidaini wasma kaman yughanni fi rabu'il masjid fal masjid aqwa fa hadha yahtadi. Wato idan aka ga abubuwa biyu masu kyau da mara kyau suka haɗu ga mafalki, to sai a ɗibi wanda ya ƙarhi. Tun da dai ba a ce mata ga wane ba ne, to sai a koma ga watan nan da rubutun nan da aka yi, shi ya ƙarhi cikin mafalkin. Amma da an faɗe shi sai a san wane ne, sai a auna shi da watan da rubutun a gani. To mafalki yana nuna samun ɗaukaka ne gare ta ko ga ɗiyanta ko ga wani abu makusancinta, domin su malaman fasara mafalki sun ce ganin rubutu an rubuta shi sama ko kuma ga wata yana nuna samun ɗaukaka ne ga shi wanda ya mafalkin, kuma yana iya tashi gare ya koma ga wani na kusan gare shi.
Allah ya saka da alkhairi a karmakalla. Wannan kuma take cewa
Assalamu alaikum malam, da Allah tambaya gare ni game da mafalkin da ni na mafalkin mamata tana zaune gindin bishiya, tana zaune mutane haka sun kewaye ta. To ni ko sai gani na biyo baya zan na inda take. Shikenan sai ga wasu kadangare kiski da kadangare haka sun biyo ta. Ni ko sai sun taho za suna inda take, ni ko zan na inda take. Sun suna sauri su wuce su yi gabana. Sun ka shiga gabana, ina sauri in ce ni ta ina mata magana ta ƙyale ni, amma su taka kula da su ta nemi musu magana. Ina ce mata magana, ni ban sa abin da ni mata ba.
Inna lillahi.
Ina mata magana ta ƙyale ni.
Ni ko abin ya yi min ciwo, ina jin ciwon abin da ni mata, ina son ta yi min bayani. To wala abin ne yana bata min rai, duk ni tuno shi sai na yi. Ina da aure. Kuma mijina in na faɗa mata ita ma tana jin ciwo game da haka nan. To ni abin yana damuna da haka nan. To ni abin yana game da haka. In na faɗa mata ita ma tana jin ciwo game da haka nan. To ni abin yana damuna, don na tuno shi sai na ji ciwo, sai na yi kuka yanzu matsayin shekara guda cikin azumin ga.
Abubuwan da aka matar tana nan da ranta.
Na gode.
To alhamdulillah, wannan tambaya an ce ita mamarki tana nan da rai ko ta rasu? Na tabbata matan nan na nan, do Allah an su saƙon nan, maman na nan da rai ko ta rasu? Tana da rai, ta rasu. To akar makalla, Allah ya gafarta mata. Akwai matsala, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To tun da ta rasu, da a ce tana nan da ranta, to sai a yi wani tunani na daban. Su kadangare mafi yawa ga mata iska ne. Kamar da muka faɗi dai, duka inda kun ka ji malaman fasara falki sun ce iska ne, suna da nassi na hadisi ko na aya ta Alkur'ani da ya siffanta waɗannan dabbobin da cewa jinni ne. To tun da ta riga ta rasu, akwai wani abu da take yi ita mai wanga mafalkin wanda ita waccan bai mata daɗi. Sai ta lura ta gani mina ne take yi wanda ta san ita waccan in tana da rai ba ta son a yi haka nan. To sai ta bincika sai ta gyara, shi ne kawai. Tunda ta riga ta rasu, in kaga wanda ya rasu ya yi ma fara'a, ya nuna cewa akwai wani abu da kake mai na kyautatawa ko na addu'a wanda yana jin daɗin shi. In ko kaga ya gince ma huska, ya nuna cewa ba ka yi mishi addu'a ko kuma akwai wani abu da kaka yi in yana da rai bai so. Don haka sai ta lura ta gani ita wannan matar da ta rasu wani abu ne take yi wanda ita wannan ba ta son a yi shi, sai ta yi tunani za ta iya gano abin.
Hau, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta mata. Ina fatar kin ji abin da mala ya ce, kila la'alla akwai abin da kike wanda ita ba ta so, sai a gyara. Allah ubangiji ya gafarta mata da sauran uwayen mu baki ɗaya. Wannan take cewa assalamu alaikum malam, ne ce ne mafarkin ina ta fitar da macizai ƙarƙashin gado. Macizai mallan da kwabra ga sunan dai kala kala, inna lillahi wa inna ilaihi.
To su dai maciji, malaman fasara mafalki sun ce galibi yana nuna makiya ne. Idan ka gane su cikin gida, makiya ne waɗanda ake tare da su. Don haka kamar yana nuna cewa tana fuskantar makiya waɗanda take zaune tare da su. Amma in waje ne, ya nuna wani makiyi ne na waje.
Miya na
Suna jarabawa.
Ayo.
School of Nursing. To ta yi mawalkin an yi hadda result ɗin jarabawa ko ba ta ci ba. Sai wannan. Na'am, wannan ta ce mallam na yi sallar dare sai ta gincira tana sai ta yi wani maholki, da ta yi maholki ta hau sama. Ta yi maholkin haske sosai, sai aka tafi da ita sama, aka tafi da ita sama can gabas, tana kallon hasken sosai ƙwarai. Sai aka dawo da ni aka ce min mutane mu tahi mu ga Allah. Sai na koma na ga Allah da ni ta ni ganai, sai an ka koma dawowa da ni aka ce bari mu ta in ga annabi, kuma still tana kallon wannan hasken. Sai da aka tai da ita ga sai ta cimma wasu mutane tufafi kala-kala kamar dogarai. Sai aka ce mata ina za ta na, sai ta ce za ta tai sama ta ga Allah. Sai ta ce wai ta ga annabi. Sai ta ce, sai aka ce mata shin ke iya larabci? Sai ta ce a'a, ba ta iya larabci ba. Aka ce ta koma ta iya larabci. So sai ta falka.
Makaranta wallahi ina kai na fasar mulki kai ɗauka hoto. La ilaha illallah.
Ta ce ta yi sallah dare wannan daren, sai ta mafalki an ta yi da ita sama. To mafalkinta yana nuna wannan abin ibada da ta yi wannan lokacin, Allah yadda Allah ya karɓa, saboda wannan hasken da ta gani da kuma tahiya da aka yi da ita da sama. To shi mafalkin Ubangiji, malaman fassara mafalki cikin mafalkayyan da akwai saɓani, wasu su ce a ana yi ko kuma ba a yi. To shi mafalkin Ubangiji bai da saɓani. Duka malamai sun haɗu, da malaman fassara mafalki da malamai na hadisi da malamai na tafsiri, duka Sun ce lalle ana yin mafalkin Ubangiji. Shi yasa wani malami yake cewa wala yarahu illa nujaba, ba mai mafalkin Ubangiji sai zababbin mutane. Sai ka tara mutum 1000 su yi mafalki, ba ka da wani ya ce ya yi mafalkin Ubangiji. Shi yasa suka ce wala yarahu illa nujaba, ba mai mafalkin Ubangiji sai waɗanda suke zababbu ne. Don haka ibada dai da ta yi, Allah ya karɓa. In Allah ya yarda, shi ne aka yi mata ishara ga ta fahimci abin da ta yi, kuma da hawan nan cewa ta ta koyi larabci, ita ta an ta koyi larabci, to ta yi tsaye ta koya ko da yana da muhimmanci.
A akar makalla, wato rubutun duk sun dan cakuɗe shi, ko ka gane ta ce?
Akwai wadda ta yi mahulkin ɗayarta, ta ga tana tsaye, sai ta yi mahulkin wasu mutane guda biyu. To tana dibawa kusa ga labule, sai ta buɗe labulen. Da ta buɗe labulen, sai ta ga yaran, sai ta ga wani tare da kamar rago tare da ɗayarta.
Rago? Ban fahimta ba.
Ta yi mahulkin ɗiyarta tare da wasu mutane to kusa ga labule. To tana buɗe labulen, sai ta ga wani rago na.
Ta ga rago kusa ga ɗiyarta ko?
Eh, kusa ga ɗiyarta.
La ilaha illallah wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ga wani bala'i na ya ko wallahi. Eh?
Kamar matsala ta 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 da aure ko?
Don Allah malam, za mu baka minti 1 zuwa 2 ka yi muna bayani malam, shin yaya mata za su kare kansu daga shafan miyagun aljannu? Domin magana ta gaskiya, malam na ba da taimako kan abin da ya shafi matsalar aljannu. Allah ya hore mai. Akwai wata yarinya, wata ɗiyata da adda aljannu ƙwarai da sun ka matsa mata, ta yi min magana ce to ni ban harka aljannu a ajiye, Allah ya tsare, amma akwai mallami na bari haɗa ki da shi. Wallahi da na haɗa ta da malam bai wuce wata guda bai, yanzu ta samu sauƙi, ta ce alhamdulillah, duk wata matsala ta kawo. Allah malam kaɗan yi bayani kaɗan, domin ga wani bala'i nan zan karantawa, Allah ya tsare mallam. Kamin ka gama na nazari mallam, na lallawan ga bala'i mai wallahi wallahi.
Eh? Ba amsa ba zan.
Za ki bayani hanyoyin kariya kaɗan.
Okay. To shi abin da ya shafi galibi su mata iska sun yi yawa gare su, shi yasa malaman fasara mafalki suka ce in mace ta yi mafalki sai an auna shi an gani, wato ba matsalar iskan ba ne, domin sun yi yawa gare su. Kuma abin da yaka kawo rashi suna yawa ta cikin jikinsu, saboda akwai abubuwan da ba su yi. Galibi mata lokacin da suke ba su cikin tsalki ba su cika yin askar waɗanda suke na kariya waɗanda an ka ba da dama ga mata su yi domin biɗar tsari ba. Akwai askar waɗanda ake yi na sahe da marece waɗanda suke sanannu ne, sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo da su, suna cikin waɗanda abubuwan da ake amfani da su mutum ya samu kariya daga miyagun jinni. Shi yasa idan mutum ya tsari karatun irin Ayatul Kursiyu da irin a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa da waɗannan askar ɗin da ake karatu da safe, to in Allah ya yarda Allah na mishi tsari. Sannan kuma da yawan mata suna yawan sakin jikinsu, kuma sakin jikinsu ɗin kamar in suna ganin in suna su ɗaya babu kowa za su iya su yi wannan. To ire-iren waɗannan abubuwan su ne suka kawo musu matsala. Kuma wasu ma sai ka ga hadda yara suka tahiya ban ɗaki, sai mace tana da ɗa, in ya matsa mata da kuka za ta shiga sai ta shiga da shi. To wasu asali can ne suka ɗauko wannan matsalar. Sannan kuma wani lokaci akwai lokutan da shari'a musulunci ta tanadi cewa mata su kama kansu kuma yara ƙanana a kama su. To shi ma rashin kula da irin wannan lokaci yana sa sai wannan matsalar ta faru da su. Sannan babban abu shine askar. Waɗannan askar ɗin duk wanda ya tsari yansu waɗanda ake yi da safe da marece, kamar irin Hisnul Muslim ya kawo askar da yawa. Daga cikinsu in mutum ya samu askar waɗanda suke da tasiri ya yi amfani da su da safe da marece, in mace ta yi, to in Allah da tana samun kariya daga wannan. Kuma alamar da mace ka iya gano cewa tana da iska galibi ta mafalki. Wata iskan kawai cikin mafalki taka ganin su, wata kuma bayyane suka hitowa su kashe ta ta kama ɗumumuwa. Amma dai duk mace da ka yawan mafalkin daji ko shanu suna tahowa ka wasu tune ta musamman jajjaye, Ko kuma ta ga ta hau wani abu tsololuwa kawai za ta faɗuwa, ko ta yi mafalkin ga ta cikin ruwa tana iyo, ko ta yi mafalkin an kai ta wani wuri inda bata sani ba, ko ta yi mafalkin kare ya biyo ta, ko ta yi mafalkin maciji, ko kuma ta yi mafalkin raƙumi, ko kuma ta yi mafalkin kunama. Duka waɗanga abubuwa ne waɗanda ka ishara ga cewa mace in ta yi mafalkin ne yana nuna alama iska ne, amma namiji shi in yayi su shi ko fassara shi daban, bai da alaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan take cewa Allah ya ƙara ma malam girma da ɗaukaka mai amfani. Ta ce malam, dan girman Allah ina so a fahimce ni, duk wanda ya ji wannan ƙaddara tawa dan albarka wannan wata kada ya zage ni. Idan ba zai mai addu'a ba, idan ba zai mai addu'a shirya ba, to ya ja bakinsa ya shiru. Ta ce malam, dan Allah ka yi haƙuri. Ta ce malam, wallahi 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 wannan abin yana damuna sosai malam. Ta ce malam, ina zina. Ta ce malam, ina sata. Idan na aikata zina na dawo nakan yi kuka har sai kaina ya fara ciwo. Wallahi malam, ina son in daina. Malam, ka bani shawara, me zan aikata wanda zai sa in daina wannan hali? ‘Yan uwana mata da iyayena, ku taimake ni da addu'a, ɗa na kowa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka akwai tashin hankali a wannan takarda. Allah ya bani ikon canye wannan jarabawa. Malam, har da mu'amalar mace da mace ina yi, amma na daina. Dan girman Allah ku taya ni da addu'a. Ina godiya malam, dan Allah kada a zage ni. Kila wannan ya zamanto sanadiyar shiriwata. Ina baran addu'a wurinka da dukkanin wanda yake wannan makaranta zaune. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka wannan takarda tana da ban tsoro da tashin hankali da ban tausayi. Malam, ga abin magana.
To na so wayata tana da caji. Akwai wata addu'a wadda al-Imamu Malik ya kawo a cikin Muwatta. Sa'annan kuma hadisi ya tabbatar da cewa duk wanda yake aikata wani laifi wanda ya gagare shi bari, to in ya lazimci karanta wannan addu'a zai bari. Kuma gaskiyan magana mutane da yawa sun yi amfani da ita. Ina tsammanin cikin azumin gana ya posting ɗinta cikin status ɗina, ina tsammanin haka nan. To abin da za a yi, kuna karatu nan gobe?
Muna karatu gobe.
To zan baka addu'a, tunda kaga wadda ta yi waɗanga tambayoyin ba a iya ganin ta bisa ga ainihin ita ce, sai a karanta ta nan. Wanda duk yake da buƙata ya ɗauka ya amfani da ita. Duk abin da duk laihin da mutum ka aikatawa ya gagare shi bari, to in ya lazimci addu'an nan Allah na raba shi da wannan laifin. In Allah da zan turo ma ita sai ka abin ga. Sannan kuma mutane abin da ba su fahimta ba, in mutum yana aikata wani abu, ɗan adam ko wani mutum akwai ƙaddarar da Allah ka jaraba ta da ita. Ba wani mutum wanda ka son ya zama komas baya cikin mutane, sai dai wani ƙaddara shi tana tahowa ta wannan. To kuma akwai asbab. Malamai suka ce zama da waɗanda suke gurɓatattun mutane suna ɓata tarbiyyar mutum. Kuma bancin wannan yana nuna cewa idan irin waɗannan matsalolin sun faru ga mutum, to akwai wanda zai gani ai tun da ya riga ya yi kaza to shi kenan ya ɗore ɗai. Akwai wanda shi ya zo da kai ne ya same ni gida ya faɗa min irin waga maganar da wannan ta faɗi. Ya ce amma an ce mai duk wanda ka wannan ɗabi'a Allah bai amsa tuba ne. Ce wacce haka nan? Ya ce shi wallahi sama ga shekara 20 ya aji wannan magana gaba ɗaya, shi tun da ya riga ya yi ya ci gaba.
Inna lillahi wa inna
To kun ga waɗanda ke ba da fatawar cewa wai in mutum ya yi laifi kaza wai ba a amsa tuba ne komi, babu abin da Allah bai amsa tuban mutum, babu shi. Abu guda ne, ka mutu kana shirka baka tuba ba. Abdullahi dan Abbas in ka zo ya mai fatawa, in wata ta zo ta ce mai shi mi a hukuncin wadda ka zina, sai ce mata ke taɓa yi halan? In ta ce na taɓa yi, sai ce to ai ga hanyoyin da zaki bi ku shirya da Allah.
In ko kice baki taɓa yi ba, sai ya ce to kakke ku rikita sama wannan, ke ji bala'in da Allah ya tanada. To waɗannan yana daga cikin hikima wadda shi Abdullahi da Abbas yake amfani da ita wurin wannan. Amma dai in Allah ya yarda, shi ɗan adam duk wanda ka wani laihi yana damuwa da yana yin shi, da yadda Allah zai bari. Duk wanda ka yi yana jin yana aikata.
Aure kuma ban san kowace ce ba, kuma har mun zauna da ita.
To akwai tunanin aure garanta, kilan tana tsammanin mijinta zai don shi ma yana sa mutum ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yana cewa a ru'ya salasatun bushra min Allah azza wa jal wa hadisun nafsi wa takhawufun min ash-shaytani. To shi hadisun nafsi ɗin nan shine tasaranta kilanta ɗaya zato ta ga mijinta yana iya ƙara aure. To in ta yi mafalkin ya ƙara aure, sun ce ba shi da ma'ana, yana cikin mafalkai guda bakwai waɗanda ba su da fassara, ma'ana na iska ne kawai. Amma in babu wannan ɗumin gabanta, babu shi gabanta, ta yi mafalkin yaya auren, to akwai yiwuwa auren ne ya soye.
To alhamdulillah. Wannan kuma take cewa, malam, na yi mafarkin kifi cikin bakan leda, sai na ɗauka na ci.
To kifi waɗanda yake da hohe ne, mutum mafalki ya ci shi, samun kuɗi ne. Wanda a soyayye ne shi koyan ɗalibi ne, tahiya ne wajen ƙaro ilimi, don Allah madaukin sarki ya umarci Annabi Musa ya ce ya tahiya yau kos wajen Hadiru alaihi salam. To kuma cikin tattalin da Ubangiji ya ce ma Annabi Musa ya yi na tahiya wannan kos ɗin, ya ce ya samu kifi. Sai dai kifin ban san wanda aka kiran shi ba a nan, amma dai ni na gane shi, na san shi. Malaman fasara mafalki suka ce idan mutum ya yi mafalkin ya ci soyayyen kifi, tahiya ne zuwa ƙaro ilimi. In wancan kifin ne da Annabi Musa ya tafi da shi, wanda Allah ya ce ka samu irin nau'i kaza ka soya shi ka tafi da shi, duk inda ka ga kifin na ya zama mai rai, to ka tabbatar da cewa wanda za ka yin karatu gare yana nan kusa gare ka, bai da nisa. To sai suka ce in mutum shi ne ya yi mafalki, to zai samu matsayin in dai gin haraka ta karatu, zai samu matsayin da babu mai kama ƙafashi. Don haka ita in soyayye ne, in tana karatu ta ya ne ƙaro ilimi, in ba ta karatu soyayyen shi ma sun ce samun kuɗi ne.
To saboda haka in ki samu kuɗi ki tuna da ni da Allah.
So mana soyayyanki. Assalamu alaikum mallam, don Allah a fassara min wannan mawalki wanda ya ce wani ne ya ce yana sona, har an fara batun aure na da shi, sai babanmu ya dakatar da auren. Sa'an nan ina gani ne a cikin mafalkina kuma ana buki, yana ce min yana sona kuma yana jira na mu aure tare da shi. To ban isko shi ba. Ina yin wannan maholkin sosai har sau uku kuma bani da aure.
Wai an ga ba kowace dai ba ta da aure, ba ta da aure. Allah ka aje mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shi ya yi aure shi wannan ɗin?
Ya yi aure, ina yake?
Ya yi aure.
Ya yi aure. Ah, duk ya kalle uku.
Da ya aure ba mallam.
Bayan Eh, to in dai maita mafalki, malaman fasara mafalki sun ce yana nuna gaskiyar shi, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mafalkin da an ka yawaita yi, ya ce to yana nuna alama gaskiya ne.
Oh.
Kuma Annabi Ibrahim shi ma ya ta mafalki har sau uku kuma gaskiya ne. To ya nuna in Allah da shi abin nan da ta ji ya faɗa mata cikin mafalkin haka yake ga zuciyar shi, yana nan dai yana jiran ta ɗin. Kuma akwai yiwuwar in Allah da a yi auren, inda ta ga an yi auren cikin mafalkin, to ya nuna za a yi shi in Allah so, amma dai ya nuna yana jira yanzu haka.
To a ci gaba da fafatawa, I love you, Allah ya kare mu. A la ilaha illa wato mallan, yaran ga dole sai mai musu aure mallan, dole mallan sai mun yi wata gida wani ya mu aurar da yaran ga. To yana ga tambayoyin ga haka ya kamata mu bar su saboda lokaci ya wuce, wasu na zaune ƙafafu riƙe tun dazu. Allah ubangiji saka malam da alkhairi. Dan Allah ku yi haƙuri, in malam ya tashi kada a biyo malam da gudu rita rita. Kun ga tun ƙarfe 10 ya ce zai tahowa, bai taho ba sai late saboda abubuwa su yi mai yawa. So Allah a bari malam ya wuce. Muna addu'a Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna. Saboda haka a nan za mu dakata, za mu gayyato Allah ramma ya muna addu'a a taƙaice. Kada ka manta da baiwa Allah nan mai bara addu'a. To babu illa, gobe sun ce za ku yi sauka a ƙarƙashin Amira, ku shigo da sai ku yi. Za mu gayyato Allah ramma Abdurrahman ya muna addu'a. Cikin addu'a ka kada ka manta da baiwa Allah nan mai baran addu'a.
Kada ka manta da ɗiya na zawarawa da 'yan mata masu magana aure kullum, kowace ta yi magana ban da aure, ban da aure, ban da aure. Allah ya aurar da ku. Akar makalla ya bayan Allah da dama suna baran addu'a. Eh?
Wadda ta kawo sadaka ta.
Akwai ta kawo sadaka kuɗi, a yi mata addu'a. Allah Ubangiji ya biya bukatunku baki da Allah rama ya mana addu'a takaitatta.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah Ubangiji, mai tawassuli da sunayen kyakkyawa, Allah mai tawassuli da siffofinka maɗaukaka, Allah ka san bukatocin mu, ka san na uwayen mu, Allah ka biya muna. Ya Allah Ubangiji, duk wanda a wurin nan, ya Allah Ubangiji, ka san bukatoci ne, Allah ka biya masa. Ya Allah, wannan malami da ya taho ya ziyarce mu, Allah Ubangiji ya ƙara ma ilimi ne albarka da namu ya Allah. Ya Allah Ubangiji, ka sa ilimin mu ya zamo sanadiyar tsiran mu a gobe ranar lahira ya Allah. Ya Allah Ubangiji, ka sa alqur'ani ya cece mu. Ya Allah, da ka tara mu wannan wuri, Allah ka tara mu gidan aljanna. Ya Allah, ka tara mu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah Ubangiji, ka ƙara mana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa baki ɗaya. Ya Allah Ubangiji, ka taimake mu. Allah ka sanya muna cikin waɗanda za 'yantawa a cikin wannan wata ya Allah. Ya Allah Ubangiji, ka sanya aljanna ta zama makoman mu ya Allah. Ya Allah, wannan ibada da muke taka, Allah ka karɓe ta ya Allah. Ya Allah, ka karɓe ta, ka sanya ta cikin mizanin ayyukanmu ya Allah. Inda mun kai kuskure, Allah kai muna magani ya Allah. Inda mun kai kuskure, Allah kai muna magani ya Allah. Ka yahe muna ya Allah Ubangiji, ka yahe muna Allah, ka yahe muna ya Allah Ubangiji. Ka azarta mu da tuba farantacce kafin mu mutu ya Allah. Ya Allah, ka sa idan mun mutu, Allah ka lulluɓe mu da rahama ya Allah. Kannen mu da yannen mu da malaman mu da abokan mu waɗanda na riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu ya Allah Ubangiji. Kamar Allah Ubangiji, ka gafarta mana ya Allah. Waɗanda ba su da lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya ya Allah. Tsohuwar kushewa da sabuwar kushewa, Allah ka gafarta musu ya Allah Ubangiji. Ga mata nan suna bi dan miji, Allah ka horo musu ka ya Allah. Ya Allah, ga sunan kamar an kasa rogo, Allah ka musu ɗauki ya Allah. Ya Allah Ubangiji, ka taimake su ya Allah Ubangiji, ka taimake ya Allah. Mu ma Allah ka yi mana mahita, Allah ka yi mana mahita mu ma, Allah ka yi mana buɗe ya Allah. Ba mallam Buhari da zai aure bayan sallah, Allah ka ƙara tabbatar da alkhairi ya Allah Ubangiji, ka ƙara tabbatar da alkhairi ya Allah Ubangiji. Ka azurta mu arzikin da babu talauci baya ne. Allah ka yi mana buɗi na alkhairi, Allah ka yi mana buɗi na alkhairi. Allah, masu kasuwanci da damuwa, Allah ka yi ma kowa magani ya Allah. Duk wanda adda damuwa, Allah ka yi musu magani ya Allah. Duk wanda adda matsaloli, Allah ka yi musu magani ya Allah Ubangiji. Waɗanda ɗayansu suna buƙatar shirya, Allah ka shiryar da su ya Allah. Waɗanda a shiryayyu, Allah ka ƙara tabbatar da su kan ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.